Ku kasance tare da sashen Hausa na Garkuwa FM domin shan labarun duniya da ɗumi su masu gamsarwa da ƙayatarwa. Za su zo muku nan kaɗan ba da jimawa ba. Hakan masu amfani da yanar gizo, kuna iya ziyartar shafinmu na garkuwainfo.com.
Masu saurare, assalamu alaikum. 12:30 daidai lokacin da za mu gabatar muku da labarin namu na Hausa, zango na farko na wannan rana ta Juma'a, 7 ga watan Maris, shekara ta 2025. Labarin da ni Aisha Usman zan gabatar tare da Rikken Mahmud Usman a ɓangaren na'urori. Da fatan mara da kiwon ta baki ɗaya kun waye gari a cikin ƙoshin lafiya. Za mu da farko ga kanin labaran da muke tafe da su a cikin shirinmu na wannan rana. Kankana da 'yan baka sun yi tsada saman kasuwanni a nan Maraɗi. Ƙarancin man fetur a Balleyara na neman kawo cikas ga masu noman rani. Faransa ta fara janye dakarunta daga ƙasar Senegal. Yanzu kuma ga labarin ɗaya bayan ɗaya. A wannan lokaci na azumi, al'umma da dama ke buƙatar shan kankana, sai dai bayanai na cewa ba ta taɓuwa game da mummunar tsadar da take a yanzu. Malam Umara, wani babban ɗan kasuwa mai sai da kankana a nan Maraɗi, ya yi bayani kamar haka.
To, kasuwanci duka dai mutanenmu muna hira da su, musamman jiya, abinda ba su saba gani ba, karamcin kasuwa. To amma harko makara aka yi wajen noman, marmakin a ce ta taho da sauƙi sai ta zo da tsada. Cikin gona 100 a daji sai 10 aka samu waɗanda suka nuna. To karamcin nan ga ta ana gani bata ida ba, masu wannan kuma aka masa ca, sannan kuma abu ne wanda ba mu kaɗai ke so ba. To wannan abin sai sa aka kawo wasu kuɗi aka zuba mata, aka hirgita masu sayi. To yanzu tana samuwa, za ka ganin ta yi yawa. To amma tsadan nan dai kukan da muke yi har yanzu ta ƙi tahiya. To muna fama da karamcin kasuwa gaskiya.
Kaman a da nawa take lokacin da kake magana tsada?
Tsada sai da ta kai har jika 80 ƙwarya guda.
Ƙwarya guda.
Eh, sai da ta kai har jika 80. 15 ga Ramadan kankana kowa zai samun ta da sauƙi din da yake.
Farashin yana nan 80 kin ƙwarya ko?
A yanzu ya rage. Yanzu ga ta nan 70 muka saida ta. Eh, manyan gaba ɗaya jika 70. Ta rage 10. Kuma muna sa ran wani sati na juyowa irin wanga. To za ta dawowa ma 60, ko yanzu kiliyan ɗina haka na gane. Sannan kuma ni na hidda kuɗi har ba da nake kafin azumi a kawo mana ita, saboda ba ni son tsadai. Sai a ce an yawo an yawo bata ida ba, sai a maido mana kuɗi na.
A yanzu fa?
A yanzu ana samu, alhamdulillah, yanzu ta fara yawaita, kuma muna sa ran makiliyan su yi haƙuri.
Ita wannan kankana ta ina ce?
Wannan kankana muna fama da wata kankana mai tsada ta Kebbi.
Najeriya.
Najeriya, a zo Sokoto duk muna sauwa.
Kun saurari Malam Umara, wani babban ɗan kasuwar kankana a nan Maraɗi. Zogale na ɗaya daga cikin wani nau'in kayan abinci da ake amfani da shi a wannan lokaci. To sai dai tana neman gagara wasu sakamakon tashin gwauron zabi farashin zogale ke yi a saman kasuwannin garin Maraɗi. A cewar Rahamu, wadda aka yi sani da Yayiya, mai sai da zogale a cikin babbar kasuwar Maraɗi, ta yi bayani.
Ana samu, sai dai tsada. Ga ta nan yan aka taya aka ce mama nawa, jaka da 50 muke cewa. To in suka nemi rangwame, wasu su saye da 40, wasu kuma su tsaye da 30. Eh, to duk muna sai da haka nan. Ta yi tsada can buhun ɗanya in aka ebo ta mata su sawo, maza ke ebowa ɗanya, mata su sawo jaka 12. Eh, a zo a dafa. Eh, ka ji tsadar da ta yi nan.
Me ya ka tsada ta?
A lokaci ne.
Kamar babu ta ne koko dai?
A wallahi akwai ta, Allah dai ya kawo tsadar. Gaskiya akwai ta, tunda in ba ta ai ba a ebowa, akwai ta.
Kamar azumin bara tsohuwa, nawa aka dinga sai da kwanon ta?
Azumin bara? Ko azumin bara gaskiya mun sai da ta jikka.
Kasuwancin haki cewa da shu na ci gaba da gudana a halin yanzu biyo bayan yadda farashin sa ya faɗi ƙasa warwas a saman kasuwa. Shamsu Iro, wani matashi mai ba da sarin shu ko haki a bakin babbar kasuwar Maraɗi, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
To kasuwancin shi alhamdulillah, mun gode ma Allah. Gaskiya ba laifi, ana samun kasuwa.
Akwai shi ko babu?
Akwai ya. Farashin shi jika 4 da rabi muke ba da farashi.
Me ai jika 4 da rabi?
Buhu.
Wani iri?
Buhu wanga cikakke tasa kuma 150.
Yanzu a cikin buhun ana iya samun kamar kundu nawa?
A cikin buhu ana samun ɗa 30, wani buhun kuma ana samun haɗa 35, wani kuma ɗa 25, duk bayan da ba a samu. Eh, tasa kuma ɗa 5 ne ake jira 150.
Misali in kwara kwara ne, nawa zaka iya saida shi?
Kwara kwara ana saida 40, ana saida 50, har na 30, 20, duk bayan da ba a saida.
To kamar cewa za a yi yayi tsada yanzu ko arha ne ya hakan?
To gaskiya yana da sauƙi da yanzu ba a wasan nan ba.
Kun saurari Shamsu Iro, wani matashi mai ba da sarin shu ko haki a babbar kasuwa. Yau kusan mako ɗaya kenan da manoma ke kukan rashin ba shifkan su ruwa a balle yara saboda suna fuskantar matsalar essence. Ga ra'ayoyin manoma a kai.
Ni tun shekaran jiya ban samu ni ban ruwa ba, na tahi station na iske jerin mutane, ban samu ni samu isansin da za ni sama moto pump don in je in yi bai ba. Ni ta wata station har ila yau ban samu ba. Da ƙarshe dai na gaji ni tahiya ta gidana. Akwai station da dama nan gaba yara. Inda duka station ɗin nan suna da mai da ba mu samun rashin mai.
Wanda da shi ta yawo ki.
Tun ranar Asabar nake neman isansa na kasa samu. Cikin lambu ina da dankalin turawa, albasa da rogo. Da inji ne muke ba da ruwa kuma ba mu nan ga samun essence. Kai wata ɗaya kana ban ruwa har shuka ta tashi, ruwa ta zo ta kashe, kenan abin bai yi ba. Gwamnati ta san matakin da za ta ɗauka.
An ce mutane su kama aiki don samun abinci da kansu. Gashi mun fara aikin lambu, sai dai na'urar da ke ba kayayyakin lambun ruwa ta daina aiki don rashin man fetur. Da yawan dankalin turawa da tanka ɗanyar mu sun lalace, abun akwai matsala sosai.
A fadar Sultan Katsina Maraɗi har yanzu ana ci gaba da gudanar da wasu tsaffin al'adun gargajiya da ke cikin zukatan jama'a. Daga cikinsu akwai al'adar yadda ake sanar da ganin wata azumin Ramadan da na sallah babba ko sallah ƙarama. Salisu Isa ya haɗo mana rahoto a kai.
Bugu uku ne na tambari Sultan na Katsina Ahmed Ali Zaki ya yi daren Juma'ar da ta gabata don sanar da al'umma da ganin sabon watan Ramadan. A cewar magatakardan fadar Sani Musa Gulbi, wannan al'ada na ci gaba a masarautar Katsina duk da ci gaban zamanin da ake samu fannin yada labarai.
Da babu wata kawa ta watsa labari, ba wani muwayan ko wani abu wanda ya kamata a sanar da mutane cewa a'a an ga wata kuma in sha Allahu za a tashi da watan azumi, sai ta wannan al'ada, wato cewa a buga tambari. Da sarki ya buga tambari, kamar ya nuna ma duniya, ya nuna ma talakawan shi cewa an ga wata, to gobe in Allah ya kai mu mutane su tashi da azumi.
Kayan Sultan ya buga wannan tambarin, akwai matar da ke wata al'ada ta shinhiɗa sabuwar tabarma da aza zane sabo wanda mace bata ɗaura ba. Malama Rakiya da ke da wannan nauyin ta faɗa mana tun yaushe take shugabancin wannan al'adar.
Shi dai tambari yanzu nan ne an aza shi gaba sallah karama kuma sai gaba bakin umarnin shi ke yake a tun ga Sarki Ali har ta zo ga Sarki Ahmad. To yanzu dai akalla na kusa samun wajen shekara da ta kai 7 amma ba a yi ba. Akwai gado kuma akwai kamar an kana da kai mabi tana iya ita wannan tsohuwa da ke aza ɗin sai ka bi kana binta kenan daga inda ta kawo kai sai ka hau.
Baya ga batun sanar da al'umma cewa an ga wata ta hanyar buga tambarin da Sultan yake, wannan na nuna wa al'umma cewa mai martaba Sultan na cikin ƙoshin lahiya. Wannan na zama wata hanyar kwantar da hankulan Katsinawa.
Kuma wannan ya ɗauko asali tun iyaye da kakanni a sultana ta Katsina Maraɗi. Kuma wannan na nunawa cewa mai martaba yana lahiya, yana zaune lahiya, kuma ya sadar da jama'a, ya yi communique tare da su, ya nuna musu cewa ga yanayin da ake ciki, ya ba da umarni kenan.
Tun hawansa kujerar sultanar Katsinan Maraɗi, Ahmed Ali Zaki na tsaye tsayin daka don farfaɗo da al'adun gargajiya na wannan masarauta. Sultan zai maimaita buga wannan tambari nan da watanni kaɗan ga sallar layya ko sallah babba.
A yau Juma'a ne ƙasar Faransa ta miƙa wasu barikokin sojin ta guda biyu daga cikin biyar da ke ƙasar Senegal.
Iliya Mummuni da rahoto a kai.
Su dai barkokin sojin guda biyu da ƙasar Faransa ta ba da su a yau ga ƙasar Senegal suna daga cikin guda biyar ɗin da ƙasar ta Faransa take da su a cikin ƙasar ta Senegal. Yanzu su ne karo na farko da za a ce sun zama mallakin ƙasar. Daga ciki dai za a iya cewa barikin da ke bakin tashar ruwan Senegal ta zama mallakin ƙasar ta Senegal a wannan karon. To sai dai wannan lamari dai ya wakana ne ba tare da an gudanar da wani biki ba, illa kawai ɗauka alƙawla a baki. A cewar waɗansu majiyoyin ƙasar ta Senegal, wannan wurare biyu sun kwashe shekara guda babu komi a cikinsu. Yanzu dai 'yan ƙasar ta Senegal na jiran sauran wuraren guda uku da suka rage a hannun sojin ƙasar ta Faransa a matsayin baraki. Bayan haka 'yan ƙasar suna jiran su ga tutar ƙasar Senegal na ci gaba da kaɗawa a cikinsu. To sai dai a yanzu an bayyana wani zaman taro da zai wakana tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda da ba a sa ranarsa ba har yanzu. Ko bayan haka bayanai dai sun nuna cewa har yanzu jirgin sojin ƙasar Faransa da ake kira da Falcon Cinquante na girke a filin tashi saukar jiragen Dakar domin ci gaba da gudanar da aikin sintiri kan masu kamun kifi da kuma masu fataucin miyagun ƙwayoyi a kan teku, abin da 'yan ƙasar ta Senegal ke jiran kuma su ga mai yiwuwa ta yiwu a kansa shi ma.
Labarin na ci gaba da zo muku daga nan Radio Garkuwa. Jiya Alhamis Sudan ta maka haɗaɗɗiyar Daular Laraba kotun duniya kan zargin taimakawa 'yan tawayen RSF. Abdulhadi Musa da rahoto a kai.
A cikin wata sanarwa ce da kotun duniya ta fitar jiya Alhamishi, ta ce a cikin ƙunshin ƙarar da Sudan ta shigar a gabanta, tana zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da taimaka ma 'yan tawayen dakarun RSF wajen kisan ƙare dangi da kisan gilla da kuma satar kayayyaki da aikata fyaɗe ga mata, abin da ya tursasa ma ɗaruruwan jama'ar Sudan da dama barin muhallinsu. Sudan ta kuma zargi haɗaɗɗiyar daular Larabawa da taimakawa wajen lalata kayayyaki da kuma take haƙƙin bil'adama a Darfur. Kotun ta ce Sudan ta kuma zargi haɗaɗɗiyar daular Larabawa da taimakawa dakarun 'yan tawayen RSF da kuɗi da taimakon kayan soji kai tsaye. To sai dai tuni haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta hitar da wata sanarwa ta musanta aikata wannan laifin, inda ta siffanta ƙarar a matsayin wata kutun gwila da Sudan ta shirya domin jan hankalin kafafen yaɗa labarai da kuma duniya baki ɗaya. Ta ce za ta miƙa buƙatar a yi watsi da wannan ƙarar a kotun duniya nan ba da jimawa ba. Kusan dai shekaru 2 ana gwabza yaƙi tsakanin sojin Sudan da 'yan tawayen RSF, kuma faɗan ya yi sanadiyar kashe dubban mutane tare da mayar da sama da mutane miliyan 12  'yan gudun hijira.
Da wannan rahoto na Abdulhadi Musa muka kawo ƙarshen labarin namu zango na farko na wannan rana kenan. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu ku sake tarbar mu a cikin shirin. Kafin wannan lokacin, a madadin Mahmud Usman da ya kula da ɓangaren na'urori a nan ɗakin magana, ni Aisha Usman da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya.